أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah wanda ya ba mu daman kewayewan wannan zuwan wannan rana Talata, yau 21 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan huɗu na miladiyan Annabi Isa alaihi salam, wato miladiyan sa shekara ta 2024. Insha Allah za mu ci gaba ko za mu koma kan karatunmu, za mu dasa daga inda muka tsaya na wannan littafi mai albarka, Akhta'ul Musalli. Muna bayani ne akan abin da ya shafi tsarki, kuma a satin da ya wuce ko a karatun da muka yi na baya, mun yi karatu ne a inda muka tsaya, inda mun yi bayani ne akan abin da ya shafi wato abin da ya shafi cewa wato wajen fuskantar alƙibla ko da ba ta baya wajen abin da ya shafi bayan gida ko fitsari. Nan ne a yi haƙuri. Inda muka karanto bayani akan cewa ba a ba alƙibla baya, sannan kuma ba a ba ta gaba a lokacin da za a yi fitsari ko bayan gida. Amma a taƙaice aka ce in wurin ginanne ne to an yi sauƙi cewa babu komai in wurin yana gine ne, din ka ba alƙibla baya ko ka ba ta gaba ba komai. An yi buga hujja da hadisin ɗan Umar, Abdullahi bin Umar kenan, da ya ce wata rana ya hau saman ɗakin Aisha, sai ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallam yana biyan bukatansa, sai ya ga yana kallon wuraren sha, ana kaman ya ba alƙibla gaba kenan, saboda a can alƙiblan tana ɓangaren kudu ne. To da wannan ne sai aka gane cewa musamman wasu malamai suka ce to ai in wurin yana gine ne ba komai, amma mutlaƙan dai in wurin ba a gine yake ba, ba kewaye yake ba, wannan kar a bata gaba, kar a bata baya. Insha Allah ina ganin abin da muka gabatar a wancan karatun kenan. To yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Akhta'uhum inda alwudu. Oh, haka ne, a duba shafi na 17, shafi na 17. Muna cikin dai matsalan har yanzu, matsalan alwala ne. Matsala wannan matsalan kaman ita ta farko ce daga cikin bayan an gama waɗancan. To yanzu za mu shiga wata matsala ce ta daban kuma wacce ba ta da dangantaka da tsarki. Ita ma matsala ce mai zaman kanta. Akhta'uhum inda alwudu. Awwalan, akhta'uhum la khilafa fiha. Afwan, ba ta da tsarki, ba ta da dangantaka da tsarki ba, a'a, wato wasu aikace aikace ne su kuma waɗanda ake shigar da su cikin tsarkin, ba nassin tsarkin ba. To su kuma dangantakansu da tsarkin kenan kawai, amma ba wajen wankewa ba ne ko wajen, a'a, dangantaka ce na wasu abubuwa ko kalmomi da ake faɗi A lokacin da za a yi tsarkin ko lokacin da za a yi alwala. To kanta za mu yi magana akan abin nan insha Allah. Awwalan, to akwai su ma abin da aka yi ittifaki ba saɓani a ciki, akwai kuma akwai abin da aka yi saɓani a cikin shi. Da farko, a qata'uhum la khilafa fiha, za mu yi magana akan kurakuran da mutane suke yi a wajen alwala, wani aiki da suke aikatawa wanda malamai gaba ɗaya ba su yi saɓani akan cewa wannan abin kuskure ba ne. Shi za mu fara magana a kansa. Daga cikinsu na farko akwai at-talaffuzu bin niyya, yin furuci da niyya, mutum ya faɗi niyya da bakin shi. An gane ko? Kamar yadda zaka karanta Fatiha ko kamar yadda zaka yi kabbaran harama, to ya zama na mutum kuma a lokacin da zai yi alwala zai furta niyya da bakinsa a ji, ko ma dai ba a ji ba amma ya faɗa. Wannan kuskure ne wanda malamai suka ce ba saɓani a ciki, kowa ya yarda wannan ba daidai ba ne. Wannan ya muhallu halqal, to ita ne niyya asalin inda ake yin ta a zuciya ne. An gane ko? Wa hiya min al-furud allati la yasihhu ash-shay'u illa biha. Ita kuma niyya tana daga cikin ayyuka na farilla wanda ba wani abin da yake inganta sai da ita. An fahimci wannan? Ƙarƙashin innamal a'mal binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan hadisin da shi ake buga hujja. Duk abin da aka yi shi ba niyya, to wannan abin ko wannan aikin ba samamme ba ne, ma'ana ba a karɓe shi ba. To amma ita a ina ake yin niyya? A irin wannan niyyan ta alwala a zuci. Ina fata an gane. Wala yajuzu talaffuz biha, baya halasta ay lafazi da ita, li'annahu lam yunqal anin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a samu wani nassi ko wani aiki wanda aka samu daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabihi, sannan ba a samu wani nassi ko aiki daga sahabbansa ba cewa at-talaffuz biha, sun yi lafazi da wannan ainihin aiki na niyya. Annabi bai yi ba sallallahu alaihi wasallam, sahabban shi ba su yi ba. La fi hadisin sahihin, ba a samu haka ba a hadisi ingantacce, wala da'ifin, ko ma mai rauni, duk ba a samu ba. Wala ana imatul arba'a, sannan ba a samu wannan bayani ba daga malaman nan namu guda huɗu, manya-manyan shugabannin nan namu guda huɗu, Imamuna Malik, Imamuna Ahmad bin Hanbal, Imamuna Shafi'i, sai wa? Sai Imamuna Malik, Ahmad bin Hanbal, Shafi'i, Abu Hanifa. To duka malaman nan guda huɗu, Allah ya masu rahama, ba a samu ɗaya daga cikinsu wanda ya ce ana yin furuci wajen niyya ba. Na fata an gane. Wata jibin niyyatu li taharatil hadath, sannan ita kuma niyya wajen dangantakanta da tsarki tana wajaba ne a wajen tsarki na hadasi al-akbar wal asgar, kuma tsarkin ainihin babba ko ƙarami. Kun san muna da abin da ake ce ma hadath ko al-hadath, muna da kuma mai al-khabath. Za a iya rarrabewa tsakanin hadasi da khabath. An gane ai. Shi hadasi shine dole ne in zaka wanke shi sai kayi niyya, ƙarami ne ko babba. An gane ko? Amma shi khabasi ba sai kayi niyya ba, kana iya wanke shi ba niyya, kamar yadda zaka wanke jikinka kawai haka nan. To shi meye bambanci tsakanin hadasi da khabasi? Ina tambaya ne.
Shi hadasi shine wanda yake fita daga cikin mutum.
Hadasi shine abin da yake fita daga jikin mutum. Haka kamar miyau?
A'a. Najasa wanda yake fita daga mafita guda biyu.
Hadasi shine abin da yake fita daga cikin kafofin nan guda biyu. Misali muƙaddara fitsari, wadi, mazi, ko? Wayannan su ne hadasi amma ƙanana. Sai kuma bayan gida ta dubura kenan.
Shi ma hadasi ne amma ƙarami, duk da yake ana ganin shi babba ne, amma a shar'ance ƙarami ne. Sai kuma manyan hadasa shine kamar namiji ya fitar da mani, babban hadasi ne, shi sai an yi wanka. An fahimci wannan? Kamar mace ta fitar da haila, babban hadasi ne, sai an yi wanka. Ta haihu, hadasi ne babba, sai an yi wanka. Ina fata an gane. To hadasi babba da ƙarami duka in za a wanke sai an yi niyya. Amma lal khabath, amma banda khabas. Ina fata an gane. Shine ma allaka min najasa. An ce khabasi, to aka yi bayanin hadasi, sauran khabasi.
Malam, kabasi shi ne wanda yake samu.
Shine abin da zai taɓe ka na najasa kawai, ya taɓi jikinka ko ya taɓi tufanka ko ya taɓi wurin da za ka yi sallah. A taƙaice dai, najasan da za ta shafe ka ko ta taɓa jikinka ko tufanka. An fahimci wannan? Ba daga cikinka ta fito ba. Amma nan akwai ƙarin bayani. Kana iya samun hadasi da khabasi lokaci guda. Idan najasan ta fita daga jikinka sai ta taɓa wani ɓangare daga jikinka, to yanzu kana da hadasi, kana da mai khabasi. Abin da ya taɓa kan na najasa ya zama khabasi, wanda ya fito ɗin kuma daga inda ya fito a lokacin da ya fito ya zama mai hadasi. Ina fata an gane wannan. To shi hadasi in za a wanke shi sai an yi niyya, amma banda khabasi, ma'ana banda najasan da ta taɓa ka kawai ko ta taɓa tufanka, wannan ba sai ka yi niyya ba. Wa huwa mazhabu jamhuril ulama. Wannan abin da muka faɗa shine mazhabin mafi rinjaye na malamai. Wala yajibu nutquhu biha sirran bittifaqil a'imma. Sannan ita niyyan da aka ce za a yi niyya wajen wanke khabas hadasi ƙarami ko babba, to bai halasta ba ainihin ko bai wajaba ba a amfani da wannan ko a yi furuci da wannan niyyan a asirrance, ma'ana ko da asirrance ne ba a bayyane ba. Kuma bittifaqil a'immatul arba'a, kuma wannan maganan gaba ɗaya manya-manyan shugabannin malaman na namu guda huɗu sun yi ittifaki akan haka. Wa shazza ba'd al-mutaakhirina fa awjaba an-nutqa biha wa huwa khata'un mukhalifun lil ijma'. Amma wani daga cikin majinkirta, ma'ana malaman da suka biyo baya bayan nan su ne mutaakhirin, an gane ko, banda na farko farkon, to daga cikin su wani ya zama shazi, ma'ana ya ware, ya fita dangi, ya ce wajibi ne a yi furuci da niyya. Malam ya ce huwa khata'un, gaskiya wannan maganar tasa dama dai shi kaɗai ne ya ware, to kuskure ne, kuma mukhalifun lil ijma, ya saba ma abin da ijma'in malamai suke kai. Jama'a ina fata an gane. Wannan kuskuren farko kenan wanda mutane suke yi wajen alwala ko wajen me wanke hadasi. An gane ai. Misali mutum zai yi alwala ce nawaitul wudu ko nawaitu fara'idul wudu ko irin wannan, ko wannan kuskure ne, bai kamata ana yin haka ba. A zuciya zaka kudurta cewa alwala zaka yi. In zaka yi tsarki, a zuciyarka ka kudurta cewa tsarki zaka yi, kayi fitsari zaka wanke wannan tsarkin. In bayan gida kai, a zuciyanka ka san abin da kake wankewa bayan gida ne, kuma wankewa ne irin na tsarki. Shikenan, ya isa. Ina fata an gane wannan jama'a. Mas'alan farko kenan. Sai mas'ala ta biyu, adamu dhikri fi awwalihi wa akhirihi. Rashin yin zikiri, ko a Hausance mu ce addu'a, a farkon alwalan da ƙarshen sa. Akwai zikirin da ake yi a lokacin da mutum zai fara alwala, sannan in mutum ya gama alwalan akwai zikirin da kuma zai yi. Ana ganewa ko? To wasu ba su yi, musamman ma sun ɗauka nawaitu fara'id al-wudu'i ko nawaitu sunan al-wudu shine ainihin me zikirin. A wannan kuskure ne. Kamar yadda aka karantar da mu, kowace gaba ma dai kusan akwai yanda ake, akwai karatun wanke ta. An gane ko? Nawaitu ghusl al-wudu yadaini sunnatun. In ka zo fuska, nawaitu ghusl wajhi fardan. In ka zo nan, nawaitu hakaza. In ka zo wanke kafa, kamar yadda aka karantar da mu da maka karanta alam na shara, hagu ka karanta inna anzalnahu. Wallahi da duk ana yi.
Amma dai kuskure ne, ba daidai ba ne. Wasu bidiyoyi ne kawai da aka ɗebo aka watsa a ciki. To irin waɗannan abubuwan sai a gyara sun, ana yi sai a bari. Sai na biyu, a shine abin nan ko wala yaqumu wa ya'malu bihi illa man rahima rabbi. Tsakani da Allah, wannan zikirin na fara alwala da kuma in an gama alwala, ba mai tsayuwa da aikata shi, mutum ya tsayu a kansa ya riƙa yi, sai wanda Allah ya mai rahama. Kuma in za ka yi, in mutum kuma inda za ka natsu haka ne, tunda yawanci wani lokacin za a fara alwalan ma ana fira ne, ko ana zolayen juna, ko ana wata ƙadiyya, shikenan har mutum ya yi alwalan ya gama ba wani abu, ya dai san yana wanke gaɓoɓin shi ne kawai da niyyar alwala. To wannan yakan sa asalin zikirin da za a yi a farkon alwalan a rasa, in an gama alwalan ma a rasa, ana samun haka. Shi sa malami ya ce wala yaqumu wa ya'malu bihi illa man rahima rabbi. Wa mu'zamun nasi yatrukunahu, da yawa daga cikin mutane suna barin wannan zikirin, alama fihi min al-khadd wa thawabi, duk da ko abin da ke tattare da wannan zikirin na kwadaitar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wa thawabi, da kuma irin sakamako da irin ladan da ake samu a ciki, ba da yawa ana barin shi. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah ta'ala alaihi. Wannan hadisi an same shi daga Abu Huraira, babban sahabin nan Abu Huraira, Allah maɗaukaki ya ƙara masa yarda. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga mutumin da bai yi alwala ba, wala wudu'a liman lam yazkur ismallahi ta'ala, sannan babu alwala ga mutumin da bai ambaci sunan Allah Maɗaukaki ba a cikin alwalan. An gane? To duk da wannan hadisin magabata akwai yadda suka fahimce shi. An gane? Akwai waɗanda suka tafi akan wannan la wudu'a liman lam yazkur ismallahi ta'ala alaihi ɗin nan, to in fa mutum bai yi zikirin ba bai da alwalan kwata-kwata. Akwai mazhaban da ta tafi akan haka. To amma alhamdulillah an dan samu sauƙi, akwai mazhaban da ta tafi akan sunna ce, sunna irin na malaman fiqh. Akwai mazhaban da ta tafi akan mustahabbi ne, ana ko da ka bashi ba ka bar shi ba komai. To amma ala ayyati halin, ko faralin ne ko mustahabin ne, ina fata an gane. Ko ma menene, ala in mutum ya bari, in ma mun ɗauke shi a matsayin mustahabi ne, an ka bar mustahabi wani abu ma'anan shi ba abin da ake so ka yi ne ka bari, ai kaga kayi asara. Saboda haka ko ma yaya aka ɗauke shi, to barin shin ba alkhairi ba ne. Allah ya datar da mu. Wa qad dhahaba ash-Shawkani fi Sayl al-Jarar ila al-qawl bi wujubi at-tasmiya. Shi Imamu na Shaukani ya faɗa a wani littafin shi mai suna Sailul Jarar cewa wajibi ne a ce bismillahi. Kenan me in ba a ce bismillahi ba alwala ba ta cika ba. Yayi amfani da wancan hadisin la wudu liman lam yadhkur isma, ya ɗauke shi a matsayin wajibi. Shi Imamu na Shaukani ya ce dole ne kawai a ce bismillahi nan. Haka ne ko? To kun ga shi a fahimtansa kenan. Wa qad dhahaba ila alwujubi, ko menene al-atra wa zahiriyya wa Ishaq wa ihda riwayatayn an Ahmad bin Hanbal. Sannan wayannan malaman sun tafi akan cewa yin bismillah wajibi ne. Daga ciki akwai ainihin mansaban Antara, akwai mazhaban Zahiriyya, akwai Ishaq da ɗaya daga cikin ruwayoyi na Ahmad bin Hanbal, shi ma ya tafi akan cewa wajibi ne, amma a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa akwai ruwayan kenan da ta ce ba wajibi ba ne. Kun ga wannan duka sun karkata akan cewa yin bismillah ko yin zikirin wajibi ne.
Amma du'a'u wa dhahaba ash-shafi'iyya wal hanafiyya wa Malik wa Rabi'a ila al-qawli bi sunniyati tasmiya. Amma kaman imamuna Shafi'i da imamuna Abu Hanifa da imamuna Malik, mazhaban da Rabi'a sun tafi akan cewa sunna ce a ce bismillah, abin nan, a ce bismillah lokacin da za a fara alwala. Amma bismillah kawai ake cewa ba Bismillahir rahmanir rahim ba. Amma bismillah in zaka fara sai ka ce bismillah, shikenan, iya nan abin da sunna ta karantar kenan. To sun tafi akan cewa sunna ne. To wannan sun samu mana sauƙi. In ba don haka ba, in kai ka gama baka ce bismillahin ba, a waccan mazhaban sai ka ƙara alwalan ba ta yi ba, kuma sai ka yi bismillah sannan sai ka ɗora. Jama'a, ina fata an gane wannan. Amma du'a'u ba'dahu faqad warada min hadith Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma minkum min ahadin yatawadda'u fayusbiqu alwudu'a thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul janna ath-thamaniya yadkhulu min ayyuha sha'a. To amma game da abin da ya shafi addu'a in an gama alwala, akwai hadisi da aka samu daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma minkum min ahadin, babu wani daga cikin ku ya tawaddau da zai yi alwala fa yusbigul wudu'a, kuma ya kyautata alwalar tashi, bayan ya gama alwalan tsaf, thumma yaqulu, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To mutum ba zai faɗi wannan addu'an ba illa futihat lahu abwabul jannati ath-thamaniya, face an buɗe mai kofofin aljannan nan guda takwas, ya dakulu min ayyuha sha'a, a ce ya shiga ta wanda ya ga dama daga cikin takwas ɗin nan. To wannan kamar wani karamci ne, an gane, ko wani tagoma shi ne, ko ɗaukaka ne, ko baiwa da aka yi ma wanda ya irin wannan alwalan ya kuma ƙare da irin wannan zikirin. Tankar ga aljanna nan an buɗe mai ƙofofinta, aka ce shiga ta inda ka ga dama. Wato yana nuna irin yadda Allah maɗaukake ya yarda da abin da ya aikata. An fahimci wannan? Wannan shine abin da hadisin yake nunawa. Wa qawluhu, da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce in mutum ya gama alwala yayi wannan addu'an, ya ce Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Ya Allah, ka sanya ni daga cikin masu tuba, Allah ka sanya ni daga cikin masu tsarki. To wannan hadisi na ƙarshe akwai maganar malamai wanda sun ɗan yi kace na ce a kai, amma dai da yawa sun tafi akan cewa hadisin ya inganta. Yanzu misali kaga ai shi wannan wanda ya ruwaito hadisin Abu Dauda ne, kuma malamin ya ce hadisi ne sahihi, hadisi ingantacce, kuma Abu Dauda ya ruwaito shi, amma akwai wanda suke kamar hadisin bai inganta ba. An fahimci wannan? Amma an ka dogara da wannan madogaran shikenan. Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Akwai masu ƙari daga wannan ko waj'alni min ibadika salihina, wannan bai inganta ba. Amma dai iyakan abin da hadisi ya zo da shi kenan, Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirina. Allah ya sa mu dace. To kun ga ashe kafin mu wuce wannan nukutan ana buƙatan abubuwa guda biyu, wasu azkar guda biyu a yi lokacin alwala. Zikirin farko ka yi kafin ka fara alwala shine bismillah. Zikirin ƙarshe shine bayan ka gama alwalan, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko sai kuma Kana iya ƙarawa da Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Haka ake so in ka gama alwala kayi kafin ka tashi ka je masallaci kayi nafila. To kun ga yanzu dai da yawa gaskiya ba su yin haka. To in ma ana yi sai a ƙara, saboda duk lokacin da kake yin wani abu sai kuma aka ƙara nuna ƙarfin abin da matsayin abin da darajar abin, to ya kamata kuma ka ƙara jajircewa ne. Allah ya samu dace. Wannan nukutan ita ma mun gama da ita, sai nukuta ta uku, ita ma dai har yanzu tana da dangantaka da alwalan, shine azzikru fi athna'il wudu. Yanzu nan kun ga wannan abin da muke faɗa duka ba muna magana akan wankewa ba ne, wanke fuska, wanke hannu, sha'a a nan ba ne. Nan wasu aikace aikace ne da ake yi a yayin alwala, wanda waɗansu suna da kyau, wasu kuma ba su da kyau, da wasu zantuttuka. Misali, akwai azzikru fi athna'il wudu, akwai wasu zikirori da wasu ke yi a lokacin da ake cikin alwalan. Kun ga wanda muka gama ɗazun, farkon alwalan ake yin sa da ƙarshe, wannan suna ta tabbatar da haka. To shi kuma ana cikin alwalan, ƙila ka kai tsakiya, ka wanke fuska, ko kana cikin shafan kai, ko kuma ma dai a kowace gaba kake, sai ka riƙa yin wasu azkar ko ka riƙa yin wasu addu'o'i. Shin wannan ya inganta ko bai inganta ba? To bai inganta ba. Ga abin da malami ya ce, nasma'u kathiran minan nas, mukan ji da yawa daga cikin mutane, yuraddiduna adiyatan, suna maimaita wasu addu'o'i, wa adhkaran, da wasu zikirori, kathiratan, masu yawa, fi athna'il wudu'i, a lokacin da suke yin alwala. Bal inna minan nasi man yaj'alu likulli udwin min a'dha'il wudu'i du'aan, kamar yadda na faɗa ɗazu kenan. Kai, daga cikin mutane ma akwai wanda yake sanya ma kowace gaba daga cikin gaɓoɓin alwala du'aan, addu'a tasa ta musamman. Kamar yadda na faɗa ɗazu, ka zo wanke hannu akwai addu'an da za ka yi, ka zo wanke fuska, in ka zo kuskuren baki, in ka zo sha, haka nan. Daga cikin mutane akwai masu yin haka. Ni kuma da nake gabatar da karatun nan na tabbatar da haka tun da da an yi, ni na yi, amma fa a da. To sai dai addu'o'in sun danganta da irin yanda malaman wannan lokacin suka karantar da mutane. Ƙila mu irin wanda aka koya mana ba irin kuma yanda aka koya ma wasu ba ne, saboda kun san abu in ba na shari'a ba ne, to kowa nashi zai yi na musamman. Ina fata an gane. Amma abu shari'a ce ta tabbatar da ita, abin da ka ji a nan shi za ka ji a Kano, shi za ka ji a Zaria, shi za ka ji a Saudiya, shi za ka ji a American, duk duniyar musulmi abun ɗaya ne. Amma ko idan yaye-yaye ne na mutane, to sai ka ga yadda waɗannan suke yi daban, yadda waɗancan suke yi daban, yadda kuma sai a ce ai duk ɗaya ne. A'a, ya za a yi haka? Jama'a, ina fata an gane wannan. To misali, ga irin addu'o'in da shi malamin ya kawo a wannan littafi wanda wasu ke yi. Misali, akwai mutanen da ke mislu qaulihi, kamar zancen mai alwala yake ce Allahumma bayyid wajhi yawma tabayyadu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Kaji shi kuma abin da aka koya musu kenan. Akwai masu cewa ya Allah ka haskaka fuskata a ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu fuskoki kuma za su yi baki. Ina fata an gane. Wa indal menene? Wa indal yamin ko? Eh, da kuma lokaci, ko ba haka ba ne? Wa indal yamin, da kuma lokacin da za a ainihin tafiyar da wasu mutane a ɓangaren dama. A'a, lokacin da za a wanke hannu ne ka, sorry, wannan wajen fuska, wanke fuska ne wanda na faɗa yanzu. Allah ka haskaka fuska ta ranar da wasu fuskoki za su yi fari, kuma ranar wasu fuskoki za su yi baki. Ta yi wani ya ce, ah, to wannan addu'an ba ta da kyau. Gaskiya a zahirin ta lafuzan tana da kyau.
Sai dai kash, to wa koyar da kai? Nan ne bayanin yake. Ko ba haka ba? Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙe, abinda ya hana ku ku hannu. Alaikum bi sunnati sunnatul khulafa'ir rashid. Ko man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa. To shine bayanin. Mun ji kalmomin suna da kyau. To amma wa ya sa ka kai irin waɗannan kalmomin a lokacin? Amma da haka nan ne kawai ba daidai wata gaba ta ibada ba kai wannan addu'an, kai abun na daidai. Ina fata an gane wannan. Kamar yanzu ne wajen iqama, ko Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ba iyakan iqama ba kenan. Sai ka ji wasu sun ce muhammadur rasulullah. In kai magana a ce a'a, muhammadur rasulullah ne ba kyau? Wallahi da kyau. Kuma duk wanda ya ce ba kyau ma to ya ɗebo babban aiki. Amma wa ya ce ka faɗa a wannan wurin? Shine abin tambaya. An san da za mu jira a wurinka kenan. Ko? In ka ce ai yana da kyau, ai kalma ce mai kyau, sai mu ce to mun ji. Sallar magariba raka'a uku ce. A duk raka'a dai ai abu ne mai kyau a wurin Allah ko? Inda aka ambaci abin sallah ai abu ne mai kyau. To ana yin raka'a uku. Ka ƙara ɗaya mana ta zama huɗu. In aka yi magana ka ce raka'a ɗaya ce ba kyau, ta sallah ce fa. Ai mutum ba zai yadda ba ko? A dan Allah ya ƙara. In aka tambaye shi me yasa bai zai ce ai ba haka abin yake ba, to can ma ba haka abin yake ba. To sai mutum ya tsaya inda shari'a ta tsaye da shi. Ba na ƙare-ƙare ba ne in ƙara abin da na ga dama ko in rage abin da na ga dama, a'a. Inda shari'a ta tsaye da kai ka tsaya a wurin. Allah ya sa mu dace. Muna ina? Sai menene? Sai kuma lokacin wanke hannu wasu kan yi wannan addu'an. Wa inda lemi, lokacin da za a wanke hannu ko hannaye, Allahumma atini, musamman hannun dama, sai mutum ce Allahumma atini kitabi bi yamini, ya Allah ka bani littafi na da hannun dama na ko ta hannun dama na. Ashi ma kaga abu ne mai kyau ko? Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya. To amma wa ya ce ka faɗa a daidai irin wannan lokacin? Wa ya ce ka faɗa a daidai irin wannan lokacin? Babu, shari'a bata ce a faɗi a irin wannan yanayin ba, ba daidai ba ne. Ina fata an gane wannan. Yawwa. Sai ka tsaya inda aka tsaye da kai. Wasawabu, gaskiya abin da yake daidai, annahu lam yathbut anin nabiy sallallahu alaihi wasallam du'a'un sahihun yuqalu fi athna'il wudu. Babu wata addu'a ingantacciya wanda ake faɗi a lokacin da ake cikin alwala, babu. An fahimci wannan? Amma abin da yake daidai shine bismillah kafin a fara alwala, waccan addu'an da muka faɗa ashhadu an la ilaha illallah zuwa ƙarshe bayan an gama alwala shine daidai. Amma a lokacin da ake cikin alwalan ba wani ingantaccen nasi da ya nuna ga wata addu'a da ake yi. Abin da ya kamata shine sai kai shiru. In kuma za ka yi magana, ba a hana ka yi maganan ba, amma maganan da ta dace da shari'a. Wannan kawai shine. Allah ya sa mu dace. Qala an-Nawawi fi Rawdatul Talibin, Imam an-Nawawi ya faɗa a wani littafi nashi mai suna Rawdatul Talibin, yace hadha ad-du'a'u la asala lahu. Wannan addu'an da mutane suke yi a lokacin da suke cikin alwala bai da asali. Walam yadhkurhu Shafi'i wal jamhur, Shafi'i bai ambaci wannan ba, sannan jamhur ulama ba su ma ba su ambaci wannan ba. Wa qala Shaukani fi Sayyid, Imamuna Shaukani ya faɗa a littafinsa mai suna Sayyid, yace lam yathbut fi zalika shay'un ma manene Ma ruwaya ko fa huwa mawdu'un, lam yathbut fi dhalika shay'un ma ruwaya fa huwa mawdu'un aw fi isnadihi kadhabun aw matrukun. Yace ba abin da wani abu da ya tabbata cikin abin da aka ruwaito na waɗannan addu'o'i. Saboda haka hadisi ne mawdu'i, ko hadisi ne wanda a isnadin shi akwai babban makaryaci, aw matrukun, ko ma wanda in ana maganan hadisi ba a ma sa shi a cikin layi. Amma a lura fa, su malaman hadisin sun ce ma mutum kazzabun, ba fa suna nufin makaryaci ne irin namu ba. A'a, ina fata an gane wannan. Ba yana ma wani ƙarya ne ko duk maganan da yayi makaryaci ba ne. A'a, akwai abubuwan da yake faɗin su a hadis wanda in yana aikata su a hadisi za a ce wannan kazzabun. An fahimci wannan ko? Ko a ce matruk. Ta yi mutumin kirki ne kuma mai addini ne, amma a ɓangaren hadisi su malaman hadisi a wurin su kazzabun. An fahimci wannan? Ko wani suna da suke ambaton shi da shi masu irin wannan, ko su ce mashi da'iful aqal, yana da raunin hankali. Ina wata an gane wannan. To saboda haka yare ne irin na malaman hadisi. Allah ya taimake mu. To na gaba, mas'ala ta huɗu game da abin da ya shafi alwala, mas'ur raqabati aw al-unqi, shafan wuya da raqaba da unq duk wani abu ne guda ɗaya. Wa mashul unqi aw raqaba yaf'aluhu kathirun minan nas. Shafan wuya, mutun ya alwala ya koma kuma yana shafan wuyan shi. Da yawa daga cikin mutane suna yin haka. Bal innal ba'da ya'taqidu sunniyata zalika, kai wasu ma suna cewa haka din sunna ne. Wa yunkiruna ala man la yamsahu ala unqihi, har ma an sun ga baka shafan wuyan naka sai su riƙa kyamanka, oh, ya za a yi kai alwala baka shafi wuyanka ba? An fahimci wannan? Qala Shehu ko qala Shehul Islam Ibn Taymiyya, Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce, ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Fatawa al-Kubra, ya ce lam yasih anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu masala ay masaha ala unqihi fil wudu. Bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi shafa akan wuyansa fil wudu'i a cikin alwala. An koji bai inganta ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi wuyansa a lokacin alwala. Bal wala ruwiya anhu zalik, ba a ruwaito haka daga gare shi ba. Kun san akwai an ga yana yi, akwai kuma an ya ce. To ba a samu ko ɗaya ba, ba a ga yana yi ba, bai kuma faɗa da bakin shi ba. Ina fata an gane wannan. Bal ahadith sahiha allati fiha sifatu wudu'in nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakun yamsahu ala unqihi. A'a, hadisai ma waɗanda suka inganta game da abin da ya shafi ko waɗanda suka aka kawo su a cikin sifatul wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san akwai sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai kuma sifatul wudu, an gane ai. Akwai sifatu saumin nabi, duk malamai sun fitar da wannan. To abin da ya tabbata a siffan alwalan annabi shine lam yakun yamsahu ala unqihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana shafa wuyan shi ba a lokacin alwala. Wala haza lam yustahab dhalika ko lam yastahib dhalika jamhurul ulama. Don haka mafi rinjayen malamai ba su ko kuma ba su ga cewa wannan aikin wani abu ne wanda ake so mutum ya yi ba. Kamalikin kamar Imamu na Malik, wa Shafi'i da Imamu na Shafi'i, wa Ahmad da Ahmad fi zahiri mazhabihim, a zahirin mazhabansu. Kenan akwai wata magana a abin nan a ƙarƙashin wannan, ba sai mun je kanta ba. Wa qala an-Nawawi fi Rawdati at-Talibin, Imamu na Nawawi ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Rawdatu Talibin, ya ce wa dhahaba kathirun min ashabina ila annahu la tumsahu. Da yawa daga cikin mutanen, ma'ana Malaman da ya zamani da su da sauran wasu dai wanda yake ya san su a matsayin malamai, ya ce abin nan sun tafi akan cewa ba a shafan wuya a lokacin alwala, li'annahu lam yathbut fiha shay'un aslan, domin ba wani abu na irin wannan shafan da ya tabbata a asali. Walhadha lam yazkurhu Shafi'i, don haka ma Shafi'i ko waiwaye wannan matsalan ma bai yi ba. An gane ko? Mutaqaddim mene wa mutaqaddimul ashab, da sahabban da suka gabata wasu ma bi ta kan wannan ainihin abin nan bayanin ba. Wa hadha huwa sawabu, kuma wannan zancen shine daidai, wa huwa ra'ayul jamhur, kuma shine ra'ayin ainihin jamhurul ulama. Allah ya datar da mu. Fa'idatun, to wata fa'ida ƙarƙashin wannan karatun da muka karanta. Amma hadithu Wa'il bin Hujrin wa masaha zahir udhnayhi wa masaha raqabatahu wa batina lihiyatihi, ko wa batina lihiyatihi, haka ne. Menene bi fadli ma'ir ra's fa huwa da'ifun fihi Muhammad bin Hujr. Qala adh-Dhahabi ko bin Hajar, qala adh-Dhahabi lahu manakirun, qala al-Bukhari fihi ba'd nazar. Wato fa'ida da ake so a ɗan ƙara nuna mana, akwai hadisin da Wa'il ɗan Hajar ya ruwaito cewa wa masaha uzunaihi, a cikin hadisin sai ya nuna annabi ya shafi kunnuwansa, wa masaha raqabatahu, kuma ya shafi wuyan shi. An gane? Wa batina lihiyatai ko lihiyatahu, sannan kuma ya shafi cikin gemun shi, wato sai ya sa ainihin kaman cikin abin nan kenan ya shafa, ko kuma a'a nan zahir nan batin, wato ya shafi nan kenan maimakon nan. Ya shafi waɗannan wurare bi fadli ma'in ra'as, da ragowar ruwan da ya shafi kansa da shi. Wanda shi wannan hadisi a malamai suka ce fa huwa da'ifun, hadisi ne mai rauni. Fihi Muhammad bin Hajar, a cikin isnadin hadisin akwai Muhammad dan Hajar, wanda Zahabi ya ce lahu manakir, shi Muhammad dan Zahab yana da abubuwan ƙi game da abin da ya shafi hadisan shi, ba a karɓa ko ba dukansu za a karɓa ba. Qala al-Bukhari, amma imamuna Bukhari ya ce ko fihi ba'd nazarin, a cikin wannan hadisin da ya kawo akwai abubuwan nazari, akwai abubuwan dubawa. To kenan dai hadisin akwai matsala a tattare da shi, bai inganta ba. Kenan me ake so a nuna mana anan? Shafan wuya bai inganta ba a lokacin alwala. Gane ko? Ana tsayawa ne daidai fuska da haɓa, sai kunnuwa da abin nan shafan kai shikenan. Kuma an zo shafan kai daidai nan ake tsayawa, sannan a dawo, ba a wucewa har ƙiya. Allah ya sa mu dace. To sai matsala ta biyar wacce take da dangantaka dai da alwala. Adamu takhalil asabi, kin tsatsefe 'yan yatsu. Idan muna magana 'yan yatsu a jikin mutum, yana da ainihin yatsu ɓangarori guda biyu ko? Ina da ina? Yana da 'yan yatsu na hannuwa da 'yan yatsu na ƙafafuwa ko na ƙafafu. To duka ake magana. Ƙin tsatsefe su wajen alwala kuskure ne. Ga abin da malamin ya ce, wal kathiru minal musallina, da yawa daga cikin masallata, ya jahalu takalila asabi'il yadaini, sukan jahilci tsatsefe 'yan yatsun hannu. An gane ko? War rijlaini, da 'yan yatsun abin nan me kafafuwa. To wajen tsatsefe 'yan yatsun hannu yawanci mukan yi haka ko? Wasu za ka ga sun yi haka sun sarƙa, ba za a ce bai yi ba. Wasu kuma za ka ga sun yi haka, an gane ko? Haka ko? Eh. To ala ayyata halin aka yi yayi.
Amma wajen yin yatsun kafa ne aka ce ana so ka yi amfani da wannan wanda shi ma da yawa ba mu saba, masu tsatsefe 'yan yatsun kafan, to ba wannan ɗin muke sawa ba. Eh, wannan nasu ya zo akan wannan, ina ganin kila ma za mu karanta shi a yanzu. Wannan ƙaramin shine ake so, saboda me? In ka lura kuma akwai hikima a ciki. Da a cikin yatsunka na hannu ba wanda ya kai kankantansa, kuma in ka lura da ainihin 'yan yatsun kafafu ba irin na hannu ba ne, zara-zara a ƙaƙƙadandane suke, a mammatse. To kila in ka sa babba ba zai iya ratsawa inda ake bukatan ya ratsa ba, sai a sa wannan. To bari mu ji. Wa huwa an yagsila ma bainakuma bil ma, shine mutum wato yana sukan ki tsatsefe 'yan yatsun kafa da na hannu. Me tsatsefewa? Shine mutum ya wanke abin da ke tsakanin yatsun hannuwan da yatsun kafan bil ma'i, da ruwa. Wa huwa min tamamil wudu'i, kuma 'yan uwa yin hakan yana daga cikin cikan alwala, wa isbagihi, da kuma kyautata shi. Ina fata an gane. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda magana manzo Allah sai ce asbigil wudu'a, ku kyautata alwala, wa khallil bainal asabi, ku tsatsefe tsakanin 'yan yatsu. An ku gane? Ku kyautata alwala, ku tsatsefe tsakanin 'yan yatsu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yukhallilu asabi'a bi khinsarihi, ko liqawli al-mustawrid bin Shaddad radiyallahu anhu, ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yukhallilu asabi'a rijlaihi bi khinsarihi. To kun ji ko? Dama na ci kila nasu zai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsitsefe 'yan yatsunsa bihin sarihi, da ɗan ƙaramin yatsunsa ne. Nan bai bambance ba, yatsun dama a yatsun hannuwa ko yatsun ƙafafuwa. Dama sunan wannan hinsar, an gane ko? Wannan hinsar, wannan fa binsar, wannan fa wusta, wannan fa sababa, wannan ibham, sunan su kenan. To annabi yana tsefewa ne da wannan dan ƙaramin dan yatsa, an gane? To annabi sallallahu sannan ko bihin sarihi wa takhalil asabi fardun, ina nake ne? Wa kana sallallahu alaihi wasallam yukhallilu asabi'a bi khinsarihi liqawli al-mustawrid, saboda ainihin abin da Mustawrid ya zo da shi. Mustawrid dan Shaddad sahabi ne, Allah ya daɗe shi, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhallilu asabi'a rijlaihi bi khinsarihi. Naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsatsefe 'yan yatsun kafafuwansa da ɗan ƙaramin yatsansa na hannu, da wannan kenan, kamar yadda muka ambata baya. Jama'a, an gane wannan? To da shi ake so a tsatsefe. Na san da yawa ba mu saba da haka ba. Mu yi ƙoƙari, ba an ce in kayi da wani bai yi ba ne, amma misali ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ai ina ganin shine mafifici akan kai kai wani sabanin haka. Jama'a, ko ba haka ba? To saboda haka ayi ƙoƙari, ko ba a saba ba a saba da kuma wani abu. Duk abin da kake ganin ba za ka iya ba ko baka saba da shi ba, da kayi shi kwana biyu sai ya zama jiki. Lokacin da na ban jan carbi, an gane ko? Na daɗe ina shan wahala kafin iya kirgan nan da yatsu. Sai na tafi, na tafi, sai in rikici. An gane ko? Sai na yi, na yi, na je tsakiya sai in rikice nawa na yi. To amma cikin ikon Allah da na nace, shikenan. Yanzu misali haddan Alkur'ani da ake gani yana da wahala, da za ka dage kullum ka samu wasu ayoyi, kullum ka mai da abun lazumi, wallahi wata rana za ka wai gari Alkur'anin na kanka cas. Ina jin kamar kwanakin baya na ba da misalin wani mutum da ya haddace Alkur'ani, kullum aya ɗaya kawai yake yi. Wani malami ne ya kawo tarihin shi. Kullum, komin tsawonta komin gajartanta, ɗaya zai dinga maimaita ta sau 100.
Har wal asr in ya zo bai cewa innal insana lafi khusr, a wal asr shi alƙawarin shi ɗaya ne, zai maimaita ta 100. To don Allah ya hada ba za ta zauna ba. Da ya zo ayan nan ta iza da dayan tun bai dai ne ko ita kaga wajen shafi nawa ne. To haka ya gama da ita. Har ma masu bibiyan shi suna cewa to wannan dai ina ganin sai an raba. Haka ya yi ta, haka ya buge ta, kuma ya maimaita adadin da yake maimaitawa. Ya shekara wajen ko 16 ne aka ce ƙur'anin sai gashi gam a kan shi, hadda ba ta wasa ba. Muhallin shahida nan shine duk abin da ka nace kana yi, ko da kana ganin ba za ka iya ba ko baka saba da shi ba, in ka nace za ka iya, za ka saba da shi. An fahimci wannan? Yanzu ko sallolin nan ne, in ka nace kana yin su, wallahi suna zama jiki. Sai dai in ba don Allah kake yi ba, amma in kana yi dan Allah, wallahi suna zama jiki. Kuma wani abin ban mamaki da yake faruwa da mutane da yawa, ba sallan asuba ita ce aka fi makara ba, to in dai ka saba kana yin ta a lokacin, ko da alam ko babu, in dan wannan tsakanin yayi, Allah zai fara, zaka ji ka tashi. Sai shine ko dai in ka saba da alam ran nan babu, ko kai ragin minti 5 ko 10 ko ƙarin minti, amma dan wannan period din sai ka farka insha Allah. A ce wayar ka ji ana ikama zai yi wuya, amma fa sai abin ya zama a jinin jikinka. Yawa, amma an kana la ilaha illa wala yau ayi gobe ba, a to ai bai zai zauna a jikinka ba. Allah ya taimake mu. To mun gama da ainihin wannan matsalan ta tsitsefe ainihin, ko ba mu gama ba? Wata kalilu asa fardun inda malikiya, haka ne, ban gama ba shi. To kuma tsitsefe ɗan yatsu farali ne a wurin Imamu na Malik, wa yusannu inda gairihim, amma a wurin wasu sunna ne. An gane? Duk da a mazhaban malikiyan shi tsitsefe ɗan yatsun hannu ne wajibi, ainihin na kafa kuma sunna ko mustahabi, kaji kuma. An fahimci wannan? To amma na taɓa jin wani malami ya ce Imamu na Malik kaman ya gyara wannan fatawan, an faɗakar da shi wancan hadisin da muka karanta, kuma sai ya ci gaba da ba da fatawan wajabcin tsitsefe na kafan. Allahu ta'ala a'lam. Ina fata an gane wannan. Bari mu je, ina ganin wannan kila ita ce za ta zama matsala a ta ƙarshe. Tarku gasalil aqab yana daga cikin kurakuran, matsala ta shida kenan ko? Yana daga cikin kurakuran da mutane ke yi, ƙin wanke ainihin dunduniya, gefen kafan mutum, ba shine dunduniya ba nan aqab. Wal aqabu huwa azamun mu'akhkhar, azamu mu'akhkhir qadam, shine kashin da yake ainihin ƙarshen kafa. Wa huwa akbaru izamiha, shine mafi ainihin girman kashin. Wa mu'zamul musallina yatrukuna al-aqaba biduna ghaslin, kuma mafi yawan mutane ko masu sallah sukan bar ainihin wato abin nan dunduniyansu ba tare da wankewa ba. Wa huwa amrun ko menene? Wa huwa amrun jilalun ko jalalun, wani amri ne wanda, wani al'amari ne wanda yake babba. Wala yasihul wudu'u illa bi ghaslihima, bai halasta ainihin alwala ba ta inganta sai an wanke su, ma'ana na kafafun nan guda biyu. Ko da yake abin da muke iya fahimta a nan kaman shine shi yana magana kaman waɗannan ƙasusuwan, an gane ko? To amma waɗannan ɗin suna ciki, an fahimci wannan? Amma aqab ya haɗa haddanan da shine ƙarshen kafa, kuma da yawa ɗin sukan bar duniyar nasu nan kenan, can inda ƙarshen inda suke takawa ba tare da suna wankewa ba, ko suna suka ci wajen wanke shi.
To wannan kuskure ne, alwala ba ta cika sai da wankewa. Liqauli bin Umar radiyallahu anhu, saboda maganan dan Umar, muka ce dan Umar kai tsaye aka yi shiru, ana nufin Abdullahi dan Umar. Saboda maganan Abdullahi dan Umar, Allah ya dada su shi da mahaifinsa, ya ce me? Takallafa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a bayanmu, ana tafiya a wata tafiya, sai muka ɗanyi gaba, sai muka bar shi a baya. Shine ma'anar takallafa fi safarihi, a wata tafiya da yayi. Fa adrakana, sai ya dawo ya riske mu. Wa qada arhaqna, ko menene a lokacin ai akarna al-asra, mun jinkirta sallar la'asar ba mu yi ba. Wala Allah sun jinkirta ne irin jinkirtawa irin na me, na daman da Allah ya ba matafiya, ko kuma sun jinkirta ne suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musu sallah, tunda sun san yana zuwa. Duka wannan kowane ɗaya yana iya faruwa. Musa matafiya an yadda ya jinkirta sallah, sallan farko zuwa sallan ƙarshe ya haɗa, misali magrib, isha, azhar, la'asar. Kuma dai menene, mun jinkirta sallar la'asar. Faja'alna natawadda, sai gashi muna ta yin alwala, ana shirin sallah kenan ko. Wa tamsahu ala arjulina, ko wa namsahu ala arjulina, muna shafa a kafafuwanmu kenan, ba wankewa ba kamar yanda wasu ke yi, ko da yake haka ne, kamar yanda wasu ke yi, kamar akwai mazhaban masu za su ɗauko alwala tsaf, amma an sun zo kafa kuma shikenan sai su batta, shafa za su yi, ba za su wanke ta ba. An gane ko? Saboda sun ci ayi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, ko? Amma malaman lugha sun yi musu raddi cewa to ai an ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku, bi ru'usikum, to ai ba an ce wa arjulikum ba, sai aka ce me? Wa arjulakum. Kenan yana ƙarƙashin fagsilu, idza qumtum ila salat fagsilu wujuhakum, kenan fagsilu arjulakum, tunda arjulan. To ala ayyati halin, wannan matsala ne na malaman nahwu, matsalar su ba ba ne wannan, su ne malaman nahwu. To shikenan sai muka abin ga, sai muna shafan kafan mu maimakon mu wanke, haka ne ko? Fanada bi a'la sauti, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira da mafi daukakan sautin sa, ya ce wailul lil aqab minan nar, azaban wuta ta tabbata ga dunduniyan da ba a wanke ta ba. Ana dunduniyan da aka yi sakaci ba a wanke ba, to Allah yayi alƙawarin zai mata azaba, ma'ana wuta za a hora wannan dunduniyan da ita. Manzo Allah ya faɗi wannan marratayn, sau biyu, au thalatha, ko kuma sau uku. Kaga kenan wannan ainihin matsala tana da girma. Mutum ya zo alwala, tabbas ya kula da wayannan ƙasusuwa guda biyu da ke kafan shi, sannan kuma ya kula da dunduniyansa, ya wanke su sosai, ya tabbatar da ruwa ya shiga. Ina ba ta an gane. Ba ku dan ina so ku yi mishi alama. Lokaci ya insha Allah. To ina ganin a wannan matsala ta shida inda ke magana akan wanke ƙarshen kafa ko dunduniya ko idanun kafa a Hausance, wanda aka nuna mahimmancinsa da yadda manzon Allah ya yi waye kira da ƙarfi saboda mahimmancin abun, da kuma nuna cewa za a yi ma mutum azaba a wannan wuri in bai wanke da kyau ba. To da wannan matsalar insha Allah za mu dakata, sai Allah ya kai mu karatu na gaba rana irin ta yau insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure kuma Allah madaukake ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. To. Masha Allah. To amin. Amin amin. Na'am.
Ta ce ba ma alwala ba, ita akwai wacce ta sani.
Na'am.
Idan ta ke ta ga sallah haka. In ta addu'a, in ta addu'a. To ba wai gaba ɗaya jikinta har bayan ta.
Na'am.
Sai ta mulki gaba ɗaya.
Na'am.
To ta ce tana buƙata gaskiya malam ana tabbata kurakurai sosai wurin sallar kanta da alwala.
Haka.
Gaskiya ƙara jawo hankali da nasiha a kan irin wannan.
To ita shi sha'anin addini akwai buƙatar mutum ya koye shi ne. Yawanci matsalan da muke fama da ita shine ba ma koyan addinin. Mun tashi dai mun ga iyayenmu suna yi kawai sai mu dinga yin abin da muke ganin suna yi ko mun ga mutane suna yi shikenan. Kuma gaskiya wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kaga ita wannan baiwar Allah tana buƙatar hatta sallan ma a koya mata yanda ya kamata ta yi sallan. Yanzu su masu irin wannan turo da tambayoyi ya kamata su kusance su ne, su kusanci irin wayannan mutanen ta hanyar hila da hikima da dabara. In su ba za su iya ba su yi irshadin su, ma'ana su karkatar da su zuwa ga wasu malamai wanda za su koya musu ibada. An fahimci wannan? Ita kanta addu'a in an gama sallah a ce a yi addu'a, misali in dai sallan farilla ne, malamai suka ce ba inda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka. Sannan kuma magana in an gama addu'a ma a tofa miyau a shafa, an dai a gama sallah, shi ma hakan bai tabbata ba. Balle har a ce a shafe dukkan jiki daga sama har ƙasa. Akwai inda ake yin addu'a a shafa, shi ma ba tofawa ake yi ba, zuwa ake da hannu kusa da baki a karanta ayoyin da aka ce a karanta. Misali in mutum zai kwanta ya karanta ƙul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, sai ya shafe dukkan jikin shi. Kaga wannan bagire ne na musamman na daban. An fahimci wannan? Amma ba ko ina ba. To saboda haka abinda ake buƙata a sallah, in an gama sallah an yi tahiya an sallame a yi azkaru, shikenan sai a tashi ko a yi nafila ko kuma a je a ci gaba da harkoki. An fahimci wannan? In ma har ta matsa sai ta yi addu'an, ba mun inganta ba ne. In an gama kuma kar a ce sai an tofa miyau an shafe dukkan jiki. Gaskiya wannan bai inganta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba, sahabbai ba su yi haka ba, tabi'ai ba su yi haka ba. Don haka sai a kula ƙwarai. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam.
Ko kuma akwai abin shi ma daga Libya.
To.
Shi ma ya ce mala addu'a.
To Allah ya karɓa.
Saka mana alheri.
To amin.
Malam, wannan mutane, wannan babban karatu ne malam.
Masha Allah.
Sannan kuma yake bayani shi ma da akwai kurakurai da ake tafkawa, shi kansa ya ji gyara.
Masha Allah.
Saka mana alheri.
Haka ake so.
Kuma abin da ake so kuma malam, irin wannan idan ta kai abin da ya kamata a rinka nuna al'umma a aikace ne ba su a rinka nuna a aikace.
Eh, gaskiya ne. Shawara ce mai kyau, insha Allah mun karɓa kuma za mu ɗabbaka ta. Allah ya saka mishi da alkhairi shi ma. Mun gode. Na'am.
Ana akwai mai tambaya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Dangane da na'am.
Misali na dama za ka yi da shi a dama.
Na'am.
Na hagu fa za ka yi sa na
Shi ma ai duk zaka iya yi da na hagu. Ka wanke, misali ba mun ce kai amfani da wannan ba. Idan kai wannan misali kai ka go abin nan, wannan ma ai zaka iya yi. Ai ba abin da zai hana. Allah ya sa mu dace. Amma an kai da dukan su din, wannan kai amfani da wannan, wannan kai amfani da wannan, ba wani hani akai. Abin buƙata dai gaban tawanku insha Allah. To ina ganin kaman wa alaikum assalam.
Hadisin da ya magana akan wanda ya gama alwala ya karanta ashhadu an la ilaha illallah wa anna zuwa ƙarshe. Za a buɗe mai ƙofofin aljanna guda takwas.
Na ba
Za a buɗe mai ƙofofin aljanna guda takwas ya shiga.
Na'am, eh.
Aljanna ba guda bakwai ba.
Aljanna? A'a, ai cewa akai kofofin aljanna. Kofofin aljanna ba aljannan kanta ba. Kofofin aljanna, ita kanta aljannan a dunkule ɗinta tana da kofofi ne guda takwas. Sai dai aka shiga kuma akwai sashi sashi, akwai ɓangare ɓangare.
Ka gane? Yawa, ƙofofin ne aka ci. Eh, baka fahimci hadisin ba ne da kyau. Ina ganin shikenan insha Allah, ya kamata a sallami jama'a. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure Allah madaukake ya yafe. A marasa lafiyan cikin mu Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuma ke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya sa mu sarrafa lafiyan a inda ta dace. Ƙasanmu da muke fama da rashin tsaro da matsatsi na rayuwa, Allah kai mana maganin duk abin da ke damu, duk abin da ya mana wahala Allah madaukake sauƙaƙa mana shi. Abin da muke nema wurin Allah na alkhairi Allah ya ba mu, Allah ya shirya zuri'anmu da matanmu da sauran abin, Allah ya jagoranci shugabanninmu ya nuna musu daidai, Allah ya sa musu tausayinmu, Allah ya sa mu shugabanninmu tausayinmu, Allah ya kada ya sa musu a kyamanmu da ƙoƙarin azabtar da mu a kowane lokaci. Allah ka cire musu son kai da son zuciya, Allah ka wuce musu gaba, shiryar da su, ka shirye da mu baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.